Barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan saurin kawowa da kuma ƙanƙancewar azzakari. To me yake kawo haka? A cikin wannan bayanin namu za mu gabatar da cikakkun bayanai akan hanyoyin ingantattu kala-kala na dawo da martabar gaba, kamar ƙara girmanta da tsayi da kuma kauri, sannan uwa uba saurin kawowa. Akwai ingantattun hanyoyin gyara azzakari guda uku, sannan kowanne daga cikin uku su ma sun kasu zuwa ɓangarori da dama, su ne kamar haka. Na ɗaya, hanyoyin motsa jiki na musamman da aka tanaje su don gyaran gaba. Na biyu, hanyoyin amfani da wasu nau'o'in abinci na musamman da ke ƙara lafiyar jima'i. Na uku, hanyar yin amfani da magungunan Turawa da namu na gargajiya. A cikinsu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi cikakkun bayanai a kan kowanne daga cikinsu da yake amfani da su baki ɗaya duk a cikin wannan. Maza da dama kusan kashi 80 cikin 100 suna iyakar ƙoƙarinsu wajen gamsar da iyalansu, sai dai hakan bai iya samuwa saboda 'yan wasu matsaloli kan da ya shafi kan gaban da ƙanƙanta da rashin kauri, rashin tsayi da kuma uwa uba saurin kawowa. Tabbas akwai mafita akan waɗannan matsaloli ta waɗannan hanyoyi guda uku da zan yi bayani nan gaba. Muddin dai za ka iya jurewa ka ɗauki ɗaya ko biyu a cikinsu, matsalar za ta zo ƙarshe. Yanzu ne za ka koyi hanyoyi da dabaru masu tarin yawa na ƙara tsayi da kaurin azzakari. Waɗannan hanyoyi kuwa akwai waɗanda za ka iya haɗa guda biyu ka yi su, akwai kuma waɗanda ba a iya haɗa su da wani sai dai ka juri yin ta ita kaɗai. Za mu yi cikakken bayani dalla-dalla a kansu. Sai ka zaɓi nau'in da kake ganin zai fiye maka sauƙi. Waɗannan hanyoyi guda uku ba sa cutarwa ko kuma su sanya ka dinga jin wani canji ko zafi a jikinka, kamar yadda wasu da ke amfani da wasu don suna jin zafi a jikinsu. Waɗannan hanyoyi da za mu yi bayani a kai exercise ne da kuma muhimman nau'in abinci da ya kamata ka dinga yawaita amfani da su yau da kullum, da kuma waɗansu waɗanda ya kamata ka rage amfani da su idan ka kasance mai yin amfani da su. Zan fara ne da wasu nau'o'in motsa jiki da kuma amfani da wasu nau'o'in abinci da suke matuƙar taimakawa wajen samun ingantacciyar lafiyar jima'i. Waɗannan su ne abubuwa na musamman da mutum zai yi amfani da su wajen ƙara girma da daɗewa da kuma jima'i ba tare da ya kawo ba. Kaɗan daga cikin abin da za ka fa'idantu shi ne zai sa ka ƙara samun isasshiyar lafiya, zai sanya ka ka samu ingantacciyar lafiya wajen ƙarawa azzakarinka girma. Za ka yi matuƙar mamaki idan ka sani cewar ingantacciyar lafiya ita ke sanya ka ka samu cikakken samun jin daɗi da gamsuwa a gida. Ko ka san da cewa idan ƙiba ta yi maka yawa tana sanya ƙanƙancewar gaba? Nau'o'in abincin da zai taimaka wa lafiyar gabanka shi ne, akwai nau'o'in abincin da ya kamata ka yawaita amfani da su, waɗanda za su yi matuƙar taimako wajen samun nasara da samun gudanar jini zuwa gabanka. Su ne kamar haka. Jama'a, a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Na ɗaya shi ne kifi. Na biyu, kayan marmari waɗanda suka yi duhu sosai suka fitar da ainihin kalarsu, ba waɗanda suka fara sauya kala ba daga kalarsu ta asali. Na uku, lean meats kamar su naman kaji, beef, agwagwa, kifi da naman saniya wanda babu kitse a jiki. Na huɗu, nitric oxide producing compound. Nitric oxide yana matuƙar taimakawa da bayar da gudunmawa a jikin mutum, yana sanya gudanar jini yadda ya kamata daga jiki zuwa ƙwaƙwalwar ɗan adam. To Ka tabbata ka yawaita amfani da kayan korayen ganye kamar su latas, alayyahu, kabeji, lettuce, apple, blackberry da sauran kayan marmari waɗanda suka fito da ainihin kalarsu, ba wanda suka fara canza kala ko lalacewa ba. Waɗannan su ne zaɓinka na farko, suna ƙunshe da sama da 250 mg of nitrate per 100 gram, ga kuma inci 3 zuwa 5. Sannan fenugreek, celery, Chinese cabbage suna ɗauke da ga 100 zuwa 250 mg. Sannan kada ka manta da kayan marmari kamar su ayaba, cherries, prunes kuma suna samar da nitric oxide. Sannan kuma da duk wani su nau'o'in vasodilators za su taimaka wajen yawo da jininka zuwa cikin sassa da jijiyoyin jikinka. Sannan kuma ka nisanci yin amfani da nau'in kayan maye, nicotine, saturated fat, processed food. Processed food su ne kamar haka: tumatur ɗin gwangwani, kayan marmari da ake sayan su a fridge, kayan ganye da ake sanya su a fridge da sauran kayan amfani da su na yau da kullum waɗanda ake sanya musu ƙarin ɗanɗano ko zaƙi ko spice ko colors, oils da kuma chemical domin kada su lalace, da pasta, sauce, salad dressing, yogurt, cake mixes, Indomie, busasshun kayan marmari, gyaɗa da ake sanyawa a flavor. Babi na biyu, yadda ake ƙara wa girman gaba da ta nau'in motsa jiki. Nau'in motsa jiki da ke ƙara girman gaba ya kasu zuwa kaso biyar, su ne kamar haka: Kegels exercise, na biyu jelqing exercise, na uku stretching exercise, na huɗu hot cloth warm up, na biyar PC flex. Za mu ɗauki jama'a, Allah ya sa mu dace. Ku tabbata ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode, makullin gida taku ce.